أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام، الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن، ووعدنا في كتابه العزيز برد أهل العلم والإيمان، وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران. والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musulunci addini ne wanda yake kama da mimbari na masallaci. Yanda kuke ganin mimbari da ke cikin masallaci, haka nan tsarin addinin musulunci yake. Yana da matakalu guda uku manya-manya kuma masu wuyan hawa. Waɗannan matakalu guda uku na mimbarin musulunci manya ne, sai dai kuma suna da wahalan hawa. Waɗannan matakalu guda uku, jama'a, su ne mizani na auna addini a gurin Allah Maɗaukaki. Don haka nan, wanda ya iya hawan mimbarin nan na addinin musulunci shi ne wanda yake da addini gurin Allah, wanda bai haushi ba kuma ba shi da addini. Ashe kenan wajibi ne kowane ɗaya daga cikinmu ya san su don ya gane matsayin addininsa a gurin Allah Maɗaukaki. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قائدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. Jama'a, wannan magana da nai cewa musulunci yana da tsari irin na mimbari, yana da matakalu guda uku, magana ce wadda ta samu ayar Qur'ani kuma ta samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kamar mutum 10 suka ruwaito ta. Wato akwai Sayyiduna Umar da Sayyiduna Usman, akwai Nana Aisha, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abu Darda'i, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Mu'adh dan Jabal, akwai Usama bin Zaid, akwai Auf bin Malik. Baki ɗayan su sun ruwaito wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa musulunci yana da matakalu guda uku manya-manya masu wuyan hawa. Mutumin da ya hau matakalar farko shine musulmi wanda ayyukansa na sharri sun fi yawa akan ayyukansa na alheri, Allah ka tare mu. Wanda ya hau matakala ta biyu shine musulmi wanda ayyukansa na alheri suka zama daidai da ayyukansa na sharri. Wanda ya hau matakala na uku shine musulmi wanda ayyukansa na alkhairi sun rinjayi ayyukansa na sharri. Ya Allah ka sa mu cikin su. Tambayar da za mu yi ta farko ita ce, menene abin da yake bambanta mana waɗannan musulmai guda uku? Amsa guda ce, abin da yake bambanta waɗannan musulmai guda uku shine aiki da littafin Qur'ani. Allah da kansa, Allah ramma, ya ba mu labarin nan a cikin suratul Fatir. Yace da mu: summa awrasna alkitaba alladhina
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
ذلك هو الفضل.
ذلك هو الفضل الكبير.
Allah maɗaukaki ya ce, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Sannan wannan littafin Qur'ani mun bar gadonsa ga wasu mutane da muka zaɓe su cikin bayinmu, in ji Allah maɗaukaki. Wannan littafin Qur'ani mun bar gadonsa ga wasu bayi da muka zaɓa. Tambayar mu ta biyu ita ce, su waye waɗannan da Allah maɗaukaki ya zaɓa daga cikin bayinsa? Malamai suka ce su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar Annabi Muhammad su ne Allah ya zaɓa a kan duk wata al'umma ta wani annabi. Allah ya zaɓi al'ummar Annabi Muhammad daga cikin bayinsa, Ya fifita su akan al'ummar kowane annabi tun daga kan annabi Nuhu har zuwa kan annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kai wajibi ne mu yi godiya ga Allah maɗaukaki. Allahumma ja'alna shakirina li ni'matika, musnina biha, qabilina laha, wa atimha alaina, innaka ghafurur shakur. Ya Allah, mun gode da ka samu cikin al'ummar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta uku, Allah Maɗaukaki da ya kawo wannan ayar, shin yaya ya kasa al'ummar annabi Muhammad ɗin nan? Allah ya ce to na farko, wa minhum zalimun li nafsihi, al'umman annabi Muhammad cikin su dai akwai wanda ya cuci kansa. Shine wanda ya hau matakala ta farko. Me yasa Allah ya ce ya cuci kansa? Amsa guda ce, domin wannan mutum ya ƙi aiki da karantar wanda ke cikin Qur'ani, saboda haka nan ayyukansa na sharri suka fi yawa akan ayyukansa na alheri. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa minhum muqtasidun, daga cikin al'ummar Annabi Muhammad akwai matsakaici, shine wanda ya hau matakala ta biyu ta mimbarin addinin musulunci. Wannan mutumi shine wanda ayyukansa na alheri suka zama daidai da ayyukansa na sharri. To sai Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Daga cikin al'ummar Annabi Muhammad akwai wanda ya tsere ta wajen ayyuka na alheri, amma kuma ba ikonsa ba ne, ikon Allah ne. Saboda haka Allah ya ce bi iznillah, da yardan Allah. Wannan shine wanda ya hau matakala ta uku, matakala ta ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Wannan shine falala mafi girma. Dalili, domin babu mutumin da yake fin wannan mutum addini, mutumin da ya hau matakala ta ƙarshe, wanda ya tsere wato ta wajen ayyukan alheri, aka samu ayyukansa na alheri sun fi yawa akan ayyukansa na sharri. Idan muka koma suratul waqi'a, wanda Allah ya gaya mana su waɗannan da suka hau matakala ta ƙarshe ɗin, ya ce mana wasabiquna sabiquna.
والسابقون السابقون.
Yace waɗannan da ayyukansu na alheri ya tsere, ya ce kai su waye waɗannan? Gaya mana.
أولئك المقربون.
Waɗannan su ne suke kusa da Allah Maɗaukaki, Allah ka sa mu cikin su.
في جنات النعيم.
A ranar tashin kiyama suna shiga gidajen aljanna mai cike da ni'ima, Allah ka sa mu na cikin su.
ثلة من الأولين.
Jama'a da yawa daga cikin waɗannan da suke kusa da Allah sun wuce, suna cikin mutanen farko.
وقليل من الآخرين.
Kaɗan ne ƙwarai suke cikin mutanen ƙarshe, to ya Allah ka sa mu cikin waɗannan ‘yan kaɗan ɗin ma. Idan ka duba littafin Imam Bukhari hadisi na 50 da hadisi na 4777 da kuma littafin Muslim hadisi na 8, kai yana ma cikin Arba'un Nawawiyya hadisi na 2. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kawo mana labarin fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan aya. Wannan aya ta cikin suratul Fatir, wadda Allah maɗaukaki ya kasa al'ummar Annabi Muhammad kashi uku. Yace wata rana manzon Allah ya tashi cikin sahabbai yana huɗu ba, sai yake musu saluni, ku tambaye ni. Domin tambaya game da al'amari na addini. Sayyidina Umar ya ce babu wanda yayi wa manzon Allah wannan tambayar da ya nema. Bayan manzon Allah ya gama huɗubarsa sai ya nemi guri ya zauna. Zamansa ke da wuya sai ga wani mutum ya bullo masa sahabbai yana tafiya akan sawunsa. Wannan mutumin bai zo akan raƙumi ba, bai zo akan doki ba, bai zo akan jaki ba, ya taho yana tafiya akan sawayensu. Sayyidina Umar ya ce wannan mutumin shadidu sawadi sha'ari wal lihya, yana da tsananin baƙin sumar kayi da na gemu. Ahsanun nasi wajhan, ba mu taɓa ganin mutumin da ya fi shi kyawun fuska ba. Atyabun nasi rihan, kuma ba mu taɓa ganin mutumin da ya fi shi ƙamshin turare ba. Sayyidina Umar ya ce laisa min albaladi, gashi dai ba ɗan garin Madina ba ne. La ya'rifuhu minna ahadun, amma kuma cikin mu kafa wanda ya san shi. Laisa alaihi atharu safari, babu kuma alamar tafiya a jikinsa. Ka san mutum in bako ne da ka gan shi sai ka gane. A lokacin da wannan mutumin ya iso majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi wasu abubuwan mamaki guda bakwai. In ji Sayyidina Umar. Na ɗaya, bai zauna a bayan jama'a ba, ka san in ka taho taro ka ga mutane suna zazzaune, kai ba shiga cikin jama'a za ka yi ba, a baya za ka zauna. Abinda sunna ta karantar da mu kenan. Akwai hadisin ma da yake bayyana cewa annabi ya ce Allah yana la'antar mutumin da ke zuwa tsakiyar jama'a ya zauna. Zama a gefen taro shi ya fi alheri akan ka kutso ka shiga cikin jama'a. To shi wannan mutumi bai zauna a bayan jama'a ba, sai ya riƙa tsallake wuyan mutane sai da ya iso gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci nazaral qaumu ba'dhum ba'dha, mutanen da suke zaune wannan sai ya dubi wannan, wannan yana duban wannan.
Suna raɗa ma juna suna cewa ma na arifu haza, wannan mutum fa ba mu san shi ba, kar ya cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma ka san sahabbai ba sa karambani, ba sa kiriniya, ba su da gigiwa, don haka ba su da iko su aikata wani abu muddin Annabi na zaune sai sun nemi izinin sa. To tunda manzon Allah bai ce a yi waje da wannan mutumin ba, ba za su yi waje da shi ba. Abun mamaki na biyu da ya faru, wannan mutumin bai yi sallama ba illa min tarafil bisat, sai da ya kawo bakin shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci sannan ya yi sallama. Abu na uku na ban mamaki da ya faru, sallamar da ya yi wa jama'a ba irin sallamar da ake yi ba ne, ya yi ta ne ga Annabi shi kaɗai, ya ce assalamu alaika ya Muhammad. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai Muhammad. Sai Annabi ya ce wa alaika salamu, kai ma amincin Allah ya tabbata gare ka. Sai ya ce aduni minka ya Muhammad, ka yadda in matso kusa da kai? Sai Annabi ya ce udun, ka iya matsowa. To abu na huɗu na ban mamaki da ya auku game da wannan mutumin shine ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zauna a gaban Annabi, abu na biyar da ya faru shine asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya haɗa gwiwoyinsa da na manzon Allah. Abu na shida, wa ba'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafukan hannayensa akan cinyoyin Annabi. Abu na bakwai da ya faru na ban mamaki shine in ya yi wa manzon Allah tambaya, Annabi ya bashi amsa, sai ya ce sadaka, ka faɗi gaskiya. Bil haƙiƙa sahabbai sun yi mamakin wannan musulmi. Sayyidina Umar ya ce abubuwa guda huɗu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya ya tambaye shi fassarar kalmar al-Islam, na biyu ya tambaye shi fassarar kalmar al-iman, na uku ya tambaye shi fassarar kalmar al-ihsan, na huɗu ya tambaye shi alamomin tashin kiyama. Gamawansa ke da wuya, wannan mutumi sai ya miƙe, sahabbai suna gani ya ba da baya har ya bace. Bayan ya tafi ya bace, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alayya bir rajuli, maza ku kira min wannan mutumin. Sayyidina Umar ya ce fa talabnahu kullu matlabin, mun nemi wannan mutumin duk inda ya kamata a neme shi, falam naqdir alaihi, amma ba mu iya samun shi ba. Kasa yayi sama da yayi wannan kuma sai Allah. Bayan sun dawo sai manzon Allah ya tambaye su ya ce atadruna man hadha, shin kun san wannan mutumin kuwa? Suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah. Annabi ya ce hadha Jibrilu atakum li yu'allimakum dinakum. Wannan mala'ika Jibrilu ne ya taho saboda ya karantar da ku addinin ku. Ku zo anhu, ku karɓi abubuwan da ya faɗa ɗin nan. Ko wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, ma shabbaha alayya munzu atani qabla marrati hadhihi, bai taɓa rikida ya zo min a siffar ɗan adam ba sai a wannan lokaci. Wa ma araftuhu hatta walla, don haka ban gane shi ba sai da ya ba da baya. Malamai suka ce mala'ika Jibril ya yi waɗannan abubuwan mamaki guda bakwai saboda ya gwada haƙurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga dai na farko da ya taho bai zauna bayan sahu ba, bai zauna a bayan jama'a ba sai da ya kutsa ya shiga cikin su. Na biyu bai yi sallama ba sai da ya iso shimfiɗar manzon Allah. Na uku sallamar da ya yi ga manzon Allah kaɗai ya yi. Na huɗu ya zauna a gaban manzon Allah. Na biyar ya haɗa gwiwoyinsa da na Annabi. Na shida ya ɗora tafukan hannayensa a kan cinyoyinsa. Na bakwai in ya tambayi Annabi ya bashi amsa sai ya ce ka faɗi gaskiya. Ka taɓa ganin mutumin da ya taho yana tambayar malami, in malamin ya bashi amsa sai ya ce ka faɗi gaskiya, anya kuwa dama jahilin ne? Wannan abin ya ba wa sahabbai mamaki. To abin da ya sa mala'ika Jibril ya yi waɗannan abubuwa guda bakwai saboda ya gwada haƙurin manzon Allah ne. A suratul Duha Allah ya kwaɓe shi ya ce wa amma sa'ila.
وأما السائل فلا تنهر.
Allah ya ce da shi in dai mutum tambaya ya zo da shi to a kun kai masa tsawa. Allahu akbar. Saboda haka manzon Allah shine malamin da ya fi kowa kyawun hali. Sai dai mu koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya samu dace. Jama'a ku lura, mala'ika baya saukowa sai da dalili, bare ma har ya taho a siffan ɗan adam. Ku duba labarin da Abdullahi bin Abbas ya bayar wanda yake cikin littafin Imam Bukhari hadisi na 4731 da kuma wasu littafai na hadisi. An taɓa samun wani lokaci wanda mala'ika Jibril ya ɗauki kwana 40 bai sauko ga manzon Allah ba, har sai da manzon Allah ya shiga damuwa. Sai da aka yi kwanaki 40 bai zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, don haka manzon Allah ya damu. Mala'ika yana tahowa daga gwiwaye, daga gurin Allah. Zuwan mala'ika Jibrilu ga manzon Allah rahama ce, don haka nan manzon Allah yana jin daɗi ya riƙa ganin mala'ika Jibrilu yana zuwa gunsa. Ana nan ana nan wata rana sai ga mala'ika Jibrilu ya zo. A lokacin da ya iso sai ya ce ya Jibrilu, ya kai mala'ika Jibrilu, ma nazalta hatta ishtaqtu ilaika, ka ƙi ka sauko har sai da na yi wato har sai da na ƙosa na yi kwaɗayi in ganka.
Ma yamna'uka an tazurana aksara mimma tazuruna, mai ya hana ka riƙa ziyartar mu fiye da yawan lokacin da kake ziyartar mu yanzu? Ina so in riƙa ganin ka ko da yaushe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mala'ika Jibril. Sai mala'ika ya ce da shi, ana kuntu ashwaqu ilayka, wallahi na fi ka sha'awar in riƙa ziyartar ka ya kai Muhammad. Walakin ni ma'muru, sai dai kuma ni bana aiki da umarnin kaina, ina ɗaukan umarni. Nan take suna wannan magana sai Allah ya yi wahayi ga mala'ika Jibrilu aya ta 64 ta suratu Maryam. Yace ka gaya wa Annabi Muhammad wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik.
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
Nan take sai Allah ya saukar da wannan aya ga mala'ika Jibrilu ya ce ka isar da wannan sako ga Annabi Muhammad. Ka gaya masa wa ma natanazzalu, ai mu mala'iku ba ma sauka illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina, abin da yake gaban mu na al'amarin lahira na Allah ne. Wa ma khalfana, abin da yake bayan mu na al'amari na duniya na Allah ne. Wa ma baina zalika, abin da yake tsakanin duniyar da lahira ma duk na Allah ne. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ya kai Muhammad bai kasance mai mantuwa ba. In ka gaba mu zo ba, Allah ne, wato lokacin zuwan ne bai yi ba, in lokacin zuwan yayi Allah zai turo mu. A Shekul Islam Ibn Taymiyyah malami ne rasuwa shekara 691 da suka wuce, Allah ya ƙara masa rahama. Ka duba littafinsa Al-Iman shafi na 305 ko kuma Al'amru bil Ma'ruf shafi na 66. Yace waɗannan tambayoyi da mala'ika Jibril ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma waɗannan amsoshi da Annabi Muhammad ya bashi akwai wata hikima a ciki. Mala'ika Jibril ya yi tambayoyi ga manzon Allah kuma Annabi ya bashi amsa. To waɗannan tambayoyin akwai hikima cikinsu kuma akwai hikima cikin amsar da manzon Allah ya bayar. Haka nan kurum Allah ba zai turo mala'ika Jibril ya taho a sifar mutum ya yi wa manzon Allah tambaya ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, wannan hikimar ita ce, ja'ala dina wa ahlahu salasa tabaqatin. Wato Allah ya saka addinin musulunci da ma'abota musulunci hawa uku ne, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Awwaluha, matakalan farko ita ce al-Islam, shi yasa mala'ika Jibril yayi wa Annabi tambaya menene musulunci. Matakalan farko kenan. Yace wa awsatuha, matakala ta tsakiya ita ce al-iman, ita ce kalma ta al-iman. Shi yasa tambaya ta biyu da mala'ika Jibril yayi wa manzon Allah wato yayi ta ne akan kalmar al-iman. Yace wa a'laha al-ihsan, sannan matakala ta ƙarshe ita ce kalmar al-ihsan. Yace to wa man wasala ila al-ulya, wanda yayi ƙoƙarin ya haura daga matakalan farko, faqad wasala ila allati taliha, zai isa matakalar da take bin wannan, ita ce ta biyu. Kaga idan mutum yana matakalar farko, matakalar musulunci, in yayi ƙoƙarin hawa sama zai kai matakalar imani. Yace fal muhsinu mu'minun, don haka wanda yake matakala ta uku shine wanda ya kai daraja ta ihsani, to ya haɗa sifofi guda uku. Da farko mai kyautatawa ne, na biyu mai imani ne, na uku musulmi ne. Yace wal mu'min muslimun, amma mutumin da ya hau matakala ta biyu shine wanda yake da daraja guda biyu, mumini ne kuma musulmi ne. Yace wa amman muslim, amma idan aka ce wa mutum musulmi kawai, fala yajibu an yakuna mu'mina, ba tilas ba ne ka same shi da imani, domin dama matakala ta farko ya hau kadai. In ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. To tambayar mu ta huɗu a nan ita ce, mecece alamar hawan matakala ta farko? Mecece alama da take nuna maka cewa mutum ya hau matakalar farko? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba mu amsa cikin wani hadisi da Huzaifatul Yamani ya ruwaito, Allah ya kara masa yarda. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi a littafinsa mujallal na farko shafi na 91, da kuma littafin Ibn Majah mujallal na biyu shafi na 492, da littafin Imamu Ahmad mujallal na biyar shafi na 384. Hadisi sahihi yana cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 246. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ihsuli kullu man talaffaza bil islam. Duk mutumin da ya furta kalmar shahada ku ƙirga shi al'umma ta in ji manzon Allah cikin wannan hadisi. Don haka malamai suka yi ittifaki akan cewa wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan mutum ya hau matakalar farko, musulmi ne.
To sai dai kuma in muka koma waccan aya ta suratu Fatir, Allah rama ka sake karanta mana ita dai, summa awrasna alkitaba alladhina safaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan ayan ta mana bayanin ainihin siffar mutumin da ya hau matakalar farko, mutumin da aka ce siffarsa ita ce al-Islam kaɗai. Mutumin da ya shiga wannan matakala shi ne wanda wato yake da siffa ta musulmi. Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina, da wanne ya fara? Ya ce fa minhum zalimun li nafsihi, mutum ne wanda ya cuci kansa. Ashe idan aka ce siffarka, siffar addininka shine al-Islam, iyakar siffar da ka ɗauka ita ce al-Islam, musulunci, to kana da wata siffa da Allah maɗaukaki ya baka. Allah ya siffanta ka da cewa zalimun li nafsihi, mutum ne wanda ya cuci kansa. Idan ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, almajirin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya rabonsa da duniya shekara 669, littafinsa Adda'u wad-Dawa'u shafi na 98, ya ce duk wani musulmi wanda yake aikin laifi sannan ya kasa tuba, to wannan mutumi a wannan matakala yake, matakalar farko, matakalar musulunci. Mutum musulmi wanda yana aikin laifi ya kasa tuba ya bar wannan aikin, to iyakansa sunan shi musulmi, yana matakalan farko. Don haka yana nan da wannan siffa ta zalimun li nafsihi, ya cuci kansa. Allah ka sa ba mu ba ne. Don haka nan mazinaci da ya kasa tuba a wannan matakala yake, mashayin giya da ya kasa tuba a wannan matakala yake, barawo da ya kasa tuba a wannan matakala yake, munafiki da ya kasa tuba a wannan matakala yake, ɗan bid'a da ya kasa tuba a wannan matakala yake, malami da yake faɗa da sunna in ya kasa tuba matakalan farko yake. Kada ka yi ƙoƙarin bambanta tsakaninsu, baki ɗayansu ƙungiyarsu guda. Musulmai waɗanda suke kan matakalar farko, Allah ya ce zalimun li nafsihi, ya cuci kansa. Shekul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, sai shi ma ana bashi wannan lakabi na Shekul Islam, ya ce fa iyyakum wa iyyakum, wato ku kiyaye ya ku musulmai, ku kiyaye ya ku musulmai, kada ku yarda a samu kuna wani laifi kun kasa tuba. Wallahi iyakar mutum wannan matakala ta farko, wa tawbatu ma'rufatun ba'du, sai dai kuma ƙofar tuba a buɗe take. Idan mutum ya tashi tuba Allah zai karɓa. Saboda haka nan mazinaci yana iya tuba, mashayin giya na iya tuba, barawo na iya tuba, ɗan bid'a na iya tuba, sai dai malami da yake munafiki mai faɗa da sunna, wannan mutum yana da wuya ya tuba. Yana da wuya ya tuba, saboda Allah ya ba mu misalinsa a suratul Baqara, ya ce masaluhum kamasalil
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Allah ya ba mu misalinsa a cikin suratul Baqara, ya ce masaluhum, misalin malamai da suke munafici suna faɗa da sunna, misalin munafikai ka masalin da sauka da nara, kamar mutum ne wanda ya kunna wuta, ana cikin duhu sai ya kunna wuta. Ka iya cewa ya kafa ƙungiyar sunna, da can ana cikin jahilci. Falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da kewayensa gaba ɗaya haske ya mamaye, hasken wannan wuta da ya kunna ya isa gabas, ya isa yamma, ya isa kudu, ya isa arewa, wa'azin nashi ya isa har ƙasar Nijar. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken. Amma kuma ba shi kadai ba ne, domin malami baya hallaka shi kadai. Shi yasa a farkon maganar Allah ya fara da mutum ɗaya, masaluhum jam'i ne, sai ce ka masalul ladzi sauka da nara, mutum ɗaya ke kunna wutar. Yace to amma falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allah, bai ce bi nurihi ba, sai ce bi nurihim, da shi da wanda duk ya bi shi sai Allah ya tafi da hasken. Wa tarakahu fi dhulumatin la yubsiruna, sai ya ba su cikin duhu, duhun ma ba guda ɗaya ba, dufai wanda ba sa iya ganin juna. La hawla wala quwwata illa billah.
To abin da yasa nace muku ba sa tuba saboda wannan ayan da ta biyo baya.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Kana Gusau, muna Jos. Dan Allah ka saki.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Ka sake guda mu ji.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Don haka duk wani mai laifi zai iya tuba, amma banda malami da ya lalace. Allah ya ce summun kurame ne, saboda haka ko ka gaya musu sunnar Manzon Allah ba za su ji ba. Bukumun bebaye ne, ko sun karanta sunnar Manzon Allah ba za su iya faɗa ba. Umyun makafi ne, suna gani suna lalacewa, suna ɗaiɗaicewa, suna ƙarewa ɗaɗɗaya, amma sun kama saduda. Allah ya ce fahum la yarji'una, ba za su dawo ba. Allah ya ce fahum la yarji'una, ba su dawowa. Saboda haka in nace haka yana da wuya ya gyaru, kar ka yi musu. Mazinaci sai ya tuba, mashayi ya tuba, ɓarawo ya tuba, ɗan bid'a ya tuba, amma ka bar malami in ya bata. Idan ka ce gafarta malam, cikin littafi kaza an ce kaza, sai ce eh, a babi kaza ko ai na karanta. Ka nuna ma abin da bai sani ba. To amma kun san rahamar Allah tana da yawa, saboda haka babu mamaki Allah maɗaukaki ya karɓi tuban munafiki. Domin in ka koma suratul Baqara, wannan misali Allah ya kawo shi ne ƙarƙashin siffofin munafikai. Ka je ka buɗe Qur'ani gidanka. Siffa ce ta munafiki. To babu mamaki munafikin ma Allah ya karɓi tubansa, amma akwai sharadi. Ka duba Silsilatul Ahadith Sahiha na Nasiruddin Albani. Allah ya kara masa daraja. Hadisi na 1979. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan munafiki yana so ya tuba, to dole sai ya yi sallah na kwana 40. Man salla lillahi, ya yi sallah domin Allah, wannan sallah ta ɗauki sharuɗa guda biyu, a samu cikinta akwai ikhlasi, ba a yi ta don kowa ba sai don Allah. Sannan a yi ta kuma sawabun daidai da sunnar Manzon Allah. Ba a yi ta da riya ba, an yi ta ne domin Allah, kuma a samu ta dace da karantarwar manzon Allah. Mutum ya yi wannan sallah 40 yauman, kwana 40. Sharaɗi na biyu, fi jama'atin, ya yi wannan sallah a cikin jam'i. Sharaɗi na uku, yudriku takbiratal ula, ya samu kabbaran farko, ana so kenan ya zauna a sahun farko ko kuma ma ya zama shine liman. To manzon Allah ya ce idan munafiki yayi sallan kwana 40 a cikin jam'i yana samun kabbaran farko, kutiba lahu bara'atani, za a rubuta mishi ya kuɓuta daga abubuwa guda biyu. Na ɗaya, bara'atu minan nar, ya kuɓuta daga wuta. Annabi ya ce na biyu, wa bara'atu minan nifaqi, ya kuɓuta daga munafinci. To sai dai fa in munafiki yana halartar jam'i kenan ko? Domin akwai malamin da ke da awan shi ne ma shugaban Ahlus sunna, amma bai tafiya jam'i. Anya kuwa wannan ma ya samu cimma waɗannan sharuɗa da manzon Allah ya faɗa na kuɓuta daga siffofin munafinci ɗin? Sai mu dakata haka jama'a, mu ci gaba da bayani. Mu tsallaka zuwa matakala ta biyu, ita ce matakalar imani. Allah ya siffanta mana waɗanda suke kan wannan matakala ta imani da wata aya ta cikin suratul Tauba, aya ta 102, ya ce da mu wa akharuna ko?
وآخرون
Wa akharuna i'tarafu.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إنه
Wallahu ghafurur.
والله غفور رحيم.
Allah maɗaukaki ya ce wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim. To akwai wasu kuma daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗanda sun gane suna laifi. Khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Sun cuɗanya ayyuka iri biyu, akwai mai kyau akwai mara kyau. Ashe kaga mumini yana sabo. To sai dai bambancinsa da shi da mutumin da yake kan matakalar farko, shi yana gane laifinsa, don haka nan yana tuba. Shi wanda yake kan matakalar farko ya gagare ya tuba ne, shi yasa bai kai daraja ta imani ba. Idan kana laifi kana tuba, to ka tsallaka zuwa matakala ta biyu. Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, ana fatan waɗannan Allah ya yafe musu. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai karɓan gafara ne kuma mai jin kai. A nan ne kake samun Ahlus sunna.
Ahlus sunna su ne mutanen da suka hau matakala ta biyu, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al'amru bil Ma'ruf, ya ce ana ake samun waliyan Allah da kuma matakala ta uku. Mutumin da ya san yayi laifi, ya yarda da kuskurensa, yana kuskure din kuma ya yarda yana yi. Hadisi ya tabbata cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 550. Abu Umama al-Bahili cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yarda. Yace wani mutum yayi wa manzon Allah tambaya, ya ce mal iman ya Rasulullah, menene imani? Ku ji amsar da manzon Allah ya bashi, ya ce idza sarratka hasanatuka, a lokacin da ka tuna ayyuka masu kyau da kake yi sai ka ji daɗi. Wa sa'atka sayyi'atuka, sannan ka tuna laifukan da kake yi sai ka ji wato ɓace rai. In ka tuna ayyuka masu kyau ka ji daɗi, ka tuna munanan ayyukanka ka ji haushi, fa anta mu'minun, annabi ya ce to kai mai imani. Don haka nan Ahalari in ka duba cikin littafin ya ce mutum kafin wato ya cika sharaɗin tuba aka ce annabi mu alama fata ko sai ya zama mai nadama ga abin da ya wuce. To siffa ta mumini kenan, in ya tuna laifukansa yakan ji ɓacin rai, in ya tuna ayyuka masu kyau da yake sai ya ji daɗi. Yana tuba, to wannan mutumi shine wanda ake fatan Allah zai karɓi gafara, zai karɓi tubarsa, zai gafarta mishi. Amma duk mutumin da yake laifi ya ƙi ya yarda ma yana laifi, to wannan mutumi ko ya roƙi Allah, Allah bai gafarta mishi. Mutanen da suka hau matakala ta biyu su ne masu imani, waɗanda suna laifin amma kuma suna neman gafaran Allah. Waɗannan wallahi jama'ar musulmi har mala'iku neman musu gafara suke yi. Mala'iku suna neman ma waɗanda suka hau matakala ta biyu, waɗanda suka hau matakalan addinin musulunci na biyu, mala'iku na neman musu gafaran gurin Ubangiji. Mala'ikun ma waɗanda suke ɗaukan al'arshi da waɗanda suke kewaye da al'arshi, a suratu Gafir aya ta 7 Allah ya ce da mu, alladhina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Mala'ikun suna neman gafaran Allah, suna cewa kamar da Allah ya ba mu labari ya ce alladhina yahmiluna al'arsha, mala'ikun da suke ɗaukan al'arshi, wa man hawlahu, da mala'iku da suke kewaye da al'arshi, kamar da hadisi ya inganta cikin Sahih Sunan Abi Dawud. Annabi ya ce mala'ika guda da yake ɗaukan al'arshi, mala'ika ɗaya tab daga cikin mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, tsakanin fatar kunnensa da kafaɗan shi, idan tsuntsu zai yi tafiya sai ya yi tafiyar shekara 70,000. Wata siffa da manzon Allah ya ba su, ya ce ƙafan guda ɗaya yana ƙasa ta bakwai, kansa kuma ya ratsa al'arshin Ubangiji. Waɗannan mala'iku guda takwas ne yadda wata aya ta ba mu labari. A wata riwaya kuma na wani hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, ya ce sahu takwas ne ba mala'iku guda takwas ba. Kowane sahu, wato adadin mala'ikun da suke cikinsa sun fi yawan mutane da aljanu gaba ɗaya. Sannan kuma akwai mala'iku da suke kewaye da al'arshin Ubangiji ɗin. Nan ma mala'iku 70,000 da suka kewaye al'arshin Ubangiji suna zagayawa suna tasbihi. A bayan waɗannan mala'ikun akwai wasu 70,000 su ma suna zagayawa suna tasbihi. A bayan waɗannan ma akwai wasu 70,000 suna zagayawa suna tasbihi ga Ubangiji. Allah ya ce to duka mala'ikun nan kashi biyu, da waɗanda suke ɗaukan al'arshi da waɗanda suke kewaye da al'arshi, suna tasbihi da bisa godiya ga Ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Ubangiji. Sai ya ce wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna neman gafaran Allah ga waɗanda suka yi imani. Mala'ikun suna neman gafaran Allah ga waɗanda suka hau matakala ta biyu, matakala ta addinin musulunci. Matakala ta Ahlus sunna, ya Allah ka samu na cikin su. Ashe kaga Ahlus sunna yana laifi, kada ka ce baya laifi, sai dai bambancin sa da mutumin da yake kan matakalar farko shine shi ya yarda yana laifi kuma yana roƙon Allah gafara kuma yana ƙoƙarin barin aiki. Amma mutumin da ke kan matakalar farko shi baya yarda ma yayi laifi, don haka baya neman gafaran Allah. Allah ka tsare mu. Mala'ikun nan suna cewa, Rabbana ya Ubangijinmu, Wasi'ta kullu shay'in rahmatan wa ilma, rahamarka da iliminka sun yalwaci dukkan komai. Faghfir lil ladzina tabu, ya Allah ka gafarta ma waɗanda suke tuba ɗin nan, wattaba'u sabilaka, kuma waɗannan da suke ta bin hanyarka. Waqihim azabar jahim, ya Ubangiji ka tsare su azabar wuta. Ya Allah ka samu da cikin waɗanda mala'iku ke musu addu'a. Me suke cewa a gaba? Rabbana wa adkhilhum.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Mala'ikun nan suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Ya Ubangijinmu, ka shigar da waɗannan masu imani, masu tuba, masu ƙoƙarin bin addininka da kuma sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya Ubangijinmu, ka shigar da su gidajen aljanna na zama allati wa'adtahum, wadda kai musu alkawari. Ba ma su kaɗai ba, wa man salaha min aba'ihim, da iyayensu da suka yi aikin ƙwarai, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da ƴaƴansu. Ya Allah ka sa da mu da iyayenmu da matanmu da ƴaƴanmu da muka taru a wannan fili duk mu shiga aljanna. Suna cewa innaka antal azizul Hakim, ya Ubangiji Allah kai ne mabuwayi mai hikima. Ba nan suka tsaya ba, addu'an tana nan gaba ne. Yace wa qihim sayyi'ati ko?
وقهم السيئات.
Na'am.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته. وذلك هو الفوز العظيم.
Suna cewa waqihim sayyi'ati, ya Ubangiji Allah ka tsare su daga sharrin laifi, ka tsare su daga aikata laifuka. Waman taqi sayyi'ati yawma idhin, wanda ka tsare shi daga aibu, daga wato sakamako na ayyuka marasa kyau a wannan rana ta kiyama, faqad rahimtahu, haqiqa wannan mutum kai masa rahama. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, kuma haqiqa wannan shine rabo wanda yake mafi girma. Mutum ya tashi a filin hisabi a yafe mar kurakuransa. Allah ka samu na cikin su. To wannan ma mu takaita haka, mu tsallaka matakala ta ƙarshe, matakala ta al-ihsan, domin wannan matakala ita ce ta ƙarshe. Tambayar mu da za mu yi ta ƙarshe ita ce, mecece alamar wannan matakala? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa a lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye shi ma huwa al-ihsan. Wace amsa ya bashi? Yace an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, in ba ka ganin shi ai shi yana ganin ka. Jama'a, alamar mutumin da ya hau wannan matakala ta ƙarshe shine za ka samu dukkan ibadansa yana yin ta ne baki ɗaya kamar yana ganin Allah. Sallarsa kamar yana ganin Allah, azuminsa kamar yana ganin Allah, zakkansa kamar yana ganin Allah, hajjinsa kamar yana ganin Allah, aurensa kamar yana ganin Allah, cinikinsa kamar yana ganin Allah, sarautarsa kamar yana ganin Allah, sana'arsa kamar yana ganin Allah, wa'azinsa ma kamar yana ganin Allah. Wallahi baya fatan a ce ya aikata kaza domin baya yi da mutane. Mutumin da ya hau matakalar ƙarshe kenan. Don haka aƙida ta Ahlus sunna an ce abubuwa guda uku ne suke zama addini. Na ɗaya ƙauli da baki, na biyu aiki da jiki, na uku aiki na zuciya. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, mujallal na farko, shafi na 90. Musulmi wanda ya hau matakalar farko shine wanda ya furta kalmar musulunci amma iyakarsa kenan. Mumini wanda ya hau matakala ta biyu shine bayan wanda mutumin da bayan ya furta kalmar shahada yana aiki da jikinsa abin da kalmar shahada take hukuntawa. Mutumin da ya kai matakala ta uku shine mai daraja ta ihsani, shi wannan mutum ya haɗa waɗannan martabobi guda uku, ya furta kalmar shahada, yana aiki da abin da kalmar shahada take hukuntawa, sannan waman ahsanu dinan.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله واتبع ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah maɗaukaki ya ce wa man ahsanu dinan, wai tambaya ma Allah yake, ya ce shin waye addinin sa yafi kyau mimman aslama wajhahu lillah, fiye da mutumin da ya miƙa rayuwarsa gaba ɗayanta ga Allah, harshensa ya ba wa Allah, idonsa ya ba mu Allah, kunnensa ya ba mu Allah, ƙafansa ya ba mu Allah, hannunsa ya ba mu Allah, Zuciyarsa ma ya ba ma Allah. Shin waye addinin sa yafi kyau fiye da wannan? In ji Allah maɗaukaki. Mimman aslama wajhahu lillahi, sai ya ce ne wa huwa muhsin, yana mai kyautatawa. Wata ba millata Ibrahim hanifa, wannan mutum ya bi tafarkin Annabi Ibrahim kenan, yana mai karkatowa ga kira na Allah maɗaukaki. Saboda Annabi Ibrahim mutum ne wanda ya miƙa rayuwarsa ga Ubangiji baki ɗayan. Sai Allah ya ce wata kaza Allahu Ibrahim khalila, shi kuwa Allah ya riƙi Annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. Allah ka samu koyi da Annabi Ibrahim. Kaga mutumin da ya kai daraja ta ihsani shine wanda ya riƙe igiya ta addinin musulunci. Wannan igiya da Allah maɗaukaki yake kiranta al'urwatul wusta, wadda take kai mutum gidan aljanna, to ba ka samu riƙonta da ƙarfi sai ka hau matakalan ƙarshe. Ya zama baki ɗaya rayuwarka kana yin ta ne yadda manzon Allah ya karanta. Me Allah ya gaya mana a suratul Luqman? Yace wa man yuslimu wajhahu lillahi.
ومن يسلم وجهه إلى الله.
Ila Allah, ila Allah, haka ne.
ومن يسلم وجهه
Mhm, ci gaba.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن.
Haka ne. Na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. وإلى الله عاقبة الأمور.
Allah maɗaukaki yake wa man yuslimu wajhahu ila Allah, wanda ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa ɗin nan, yana ayyukansa kamar yana ganin Allah, faqad istamsaka bil urwati wuthqa, hakika wannan ya riƙi wannan igiya mai ƙarfi din. Wannan igiya ta Allah maɗaukaki, to hakika wannan mutum ya riƙe ta. Allah ka samu cikin su. Wa ila Allah aqibatul umuri, ƙarshen al'amura ga Allah yake. In ka duba littafin Imam Bukhari hadisi na 6502 da kuma littafin sunna, za ka ga wani hadisi al-Qudusi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba mu labarin wata rantsuwa da Allah Maɗaukaki yayi. Allah ya rantse ya ce la in sa'alani la utiyannahu, wallahi in mutum ya hau wannan matakala, idan ya roƙe ni, duk abin da ya roƙe ni wallahi zan bashi. Ka ba wa Allah rayuwarka baki ɗaya, ya zama kana addini don Allah. To duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai baka. Annabi ya ce kuma Allah ya rantsuwa ya ce wala in ta'azani la u'izannahu, wallahi in ya nemi tsari na zan tsare. Menene dalilin da yasa Allah yake amsa addu'an shi? Saboda ya kai daraja ta ihsani. Daraja ta ihsani shine mutum ya kiyaye dukkan sharuɗa na addu'a. Allah ya gaya mana wasu daga cikin waɗannan sharuɗa ɗin a cikin suratul A'raf, ya ce ud'u rabbakum.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Allah ne ya faɗa da kansa ya ce mu kira shi zai amsa mana ko? Yace ku kira ni zan amsa muku. Sai ya ce to ga sharadi. Ud'u rabbakum, ku roƙi ubangijin naku, ku kira shi ku bauta masa tabarru'an, kuna tawali'u gare shi. Tawali'u, kuna ƙasƙantar da kai, kada ku zama ku ne masu cika baki. Kar ku zo kuna cika baki da aikin ku, mutumin da yake aiki don Allah baya cika baki. Wa khufiya, sannan ku koyi ibadar ku. Innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle fa shi Allah bai kaunan mutanen da suke ta'adi, waɗanda suke wuce ka'ida da Allah ya sanya na addu'a. Me yake mana a gaba? Wala tufsidu fil ardi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا.
Sai ya ce
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku riƙa barna cikin ƙasa bayan an gyara ta. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya taho ya gyara duniya. To sai aka wayi gari yanzu kuna ƙoƙarin ɓata duniya ɗin. Abubuwan da manzon Allah ya karantar ku yanzu faɗa kuke yi da Allah ya ce to in kuna haka ba zai biya muku buƙata. Duk mutumin da yake faɗa da sunnar Annabi, yake barna cikin ƙasa bayan Annabi Muhammad ya gyara duniya, wannan mutumi ko ya roƙi Allah, Allah zai biya masa buƙata. In ka ga ya samu ijaba, istidraji ne, Allah ka tsare. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, sai yake wad'uhu khawfan wa tama'a, ku roƙi Allah kuna tsoro ko ba a amsa ba, wa tama'an kuma kuna kwaɗayin an karɓa. Sai ya ce mana to ga ka'idar ai, inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin, inna rahmatallahi qaribun Min al-muhsinina, inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinina. Lalle rahama in dai ta Allah ce, to tana kusa ne kawai ga masu kyautatawa. Wani ya hau matakalar farko, iyakan addininsa kalmar musulunci, shi musulmi ne. Ya dace yana roƙon Allah, ya hafizu, ya gafiru, ya rahimu. Yana ta roƙon Allah, Allah ka bani, Allah ka bani, yana matakalar farko. To babu laifi, an ce mai zuwa sama ya taka leda. Babu mamaki da kaga ya rage hanya ko? Hanya wannan za a amsa mishi. Yi ƙoƙari ka kai daraja ta ihsani, ka hau matakalan nan ta ƙarshe. Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minkum. Rahama in dai ta Allah ce, to tana kusa da waɗannan mutane. Sai mu koma hadisin nan da ya gabata na littafin Bukhari, hadisi na 6502. Hadisin da Abu Hurairah ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi al-Qudusi wanda Allah maɗaukaki ya rantsuwa. Allah ya ci gaba da cewa wa ma taraddatu an shay'in ana fa'iluhu, duka duniyan nan babu abin da zan aikata shi in yi waswasi in yi taraddudi sai abu ɗaya tak. In ji Allah. Abu ɗaya ne kawai zan aikata a duniyan nan in yi taraddudi, irin taraddudin da ya dace da Allah ba irin namu ba. Saboda laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah. Amma duk duniyan nan babu abin da Allah zai aikata ya yi taraddudi, Allah ya ce sai abu ɗaya, taraddudi an nafsil mu'min, ina taraddudi ina wasu ɗaukar ran wanda ya kai wannan daraja ta ihsani. Yakrahu al-mauta, yana tsoron mutuwa, wa ana akrahu masa'atuhu, ni kuma ba ni son cutar da shi. Mutumin da ya kai daraja ta ihsani, Allah maɗaukaki in ya zo karɓar ransa wallahi yana taraddudi. Jama'ar musulmi, ya Allah maɗaukaki ka sa mu cikin su. Waɗannan su ne masoya Allah, su ne waɗanda Allah yake tsare su daga abubuwan da ake tsoro lokacin mutuwa. Ka duba akwai wata da'awa da Ahlul kitabi suka yi a cikin suratul Baqara, Allah ya ba mu labari. Wai wa qalu lan yadkhula jannata.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم.
Sai ce
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ka san ba yau ne aka fara da'awa ta baki ba. Mutum ya cika bakin shi ne mutumin kirki, ba yau aka fara ba. Wai Allah yake ba mu labari tun can farko ma akwai waɗanda sun yi, ashe ne yanzu suna da kakanni ko? Wa qalu suka ce da Kirista da Yahudawa lan yadkhula, kaga suka kawo lan yadkhula jannata illa man kana hudan aw nasara, wai ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko Kirista. To kuma yanzu sun ce ba mai shiga, ko sai dan gada gada. Sai ya ce tilka amanihu, wannan haba barazana ce da awa ce irin tasu, rabu da su, turari ne na baki. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka ce ku kawo hujjojin ku inda kun kasance masu gaskiya. To wanda Allah ya tashi ba su amsa daga cikin al'ummar Annabi Muhammad kashi uku ɗin nan, sai ya ɗauko kashi na ƙarshe, sai ya bugi Kirista da Yahudawa da suka yi wannan cika bakin. Ya ba su martani, ya ba su amsa da su, ya ce bala man aslama wajhahu lillahi.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai ya ce Allah ya ce bala, wannan ƙarya ne, duk wanda ka daina cewa ba mai shiga aljanna sai shi ƙarya ne. Allah ya ce man aslama wajhahu, wanda duk ya miƙa rayuwarsa lillahi ga Allah, ya ɗauki rayuwarsa baki ɗaya ya ba mu Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata ibada, falahu ajruhu inda rabbih, ladan na nan ajiye gurin Ubangiji sa, ba matsiyacin da ya isa je gurin Allah ya sa ya gobe. Wala khawfun alaihim, sai Allah ya ce to babu tsoro gare su lokacin mutuwa. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki, wato rabuwa da duniya, ba sa tsoron isa lahira, ba sa bakin cikin barin duniya. Allah ka samu da cikin su. Kai ba abin da ke sa mutum ya hau irin wannan matakala ta ihsani, wallahi sai ya bi dokokin Allah, sai ya bi shari'ar Allah. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zama yana kusa da Allah, to za ka samu idanunsa baya kallon haram, hannunsa baya taɓa haram, kafansa bai tafiya zuwa ga aikin haram, zuciyarsa ba ta tunanin haram, kunnensa bai jin haram, baki ɗaya rayuwarsa yana ƙoƙarin binciken halal, yana ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah yake kiran mu, Yace da mu wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allah ya mana kira ya ku jama'ar musulmi, musamman taro na ‘yan agaji, don kar ku zama ‘yan banga. Domin akwai waɗanda suke da siffa na munafikai, wai su ‘yan agaji ne a hali kuma ‘yan banga ne. To a kun kuka zama irin su. Allah yana kiran mu baki ɗai, ya ce da mu wa anibu ila rabbikum, ku karkato rayuwarku baki ɗaya ku maida ga Ubangiji. Wa aslimu lahu, ku ɗauki rayuwarku baki ɗaya ku miƙa ma Allah. Min qabli an ya'tiyakum al'azabu, tun azaba ba ta zo muku ba, tun wala tunsaruna, da wannan lokaci ba a taimaka muku. Allah ka tsare mu. Me yake a gaba?
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum. Ku yi ƙoƙarin bin mafi kyawun karantarwar abin da aka saukar muku. Wato karantarwar nan na addinin musulunci karantarwa ne wanda ya fi kowace karantarwa kyau. Ku yi ƙoƙari ku bi karantarwar Qur'ani da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka saukar muku daga gurin Ubangijinku, min qabli an ya'tiyakum al'azabu, tun azaba ba ta zo muku ba, bagtatan, a halin rashin sani. Kwatsam azaba ta zo muku, wa antum la tash'uruna, lokacin da ba ku tsammani. Wallahi jama'ar musulmi, a ranar tashin kiyama idan kafiri ya tashi sai ya ga mutanen nan al'ummar annabi kashi uku nan ga sunan, idan ya dube su yana nadama. Da farko in ya dubi waɗanda suka hau matakalan farko, me yake cewa? An ta kula nafsu.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Idan kafiri ya dubi waɗanda suka hau matakalan farko, shine Allah yake ce mana ina kiran ku ku yi koyi da addinin musulunci. An ta kula nafsu tun kafin ranar kiyama ta zo, ranar da rai idan wato kafiri ya ɗaga idanunsa ya dubi musulmai, sai ke ya hasarta ya kai tona ala ma farratu fi jambillah, na yi sakaci wato tashi na addinin Allah, na yi saki, wa in kuntu lamina sakhirin, kuma na kasance lalle cikin masu ba'a, ina izgili ga waɗannan. Wai kuma matakalan farko ya duba. To wai in ya ɗaga ido ya dubi matakala ta biyu ko me yake cewa? Auta kula.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Auta kula, ko kuma Allah ya ce kafiri in ya ɗaga ido ya dubi waɗanda suke matakala ta biyu, sai lau anna Allah hadani, da Allah ya shirye ni, la kuntu minal muttaqin, da na kasance cikin waɗannan masu kiyaye dokokin nan. Wai ya dubi kuma ne kenan. To in yayi manya manya ta kare, in ya ɗaga ido ya kalli waɗanda suke matakala ta uku fa,
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ka sake mana wannan ayan guda, au taqula hina tara al'azaba.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Kana mura amma yi haƙuri ka ƙara mana sau ɗaya, au taqula hina tara al'azaba.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Sai jama'a ku kafara don Allah. Mu ƙara guda don muna layin rana. Mu ƙara guda. Akwai waɗanda za mu yi musu sarƙar rana da ikon Allah. ‘Yan agaji, kada ku zama ‘yan banga kuma kar ku zama ‘yan daba. Allah ya ce to idan kafiri ya ɗaga idanunsa a ranar tashin kiyama ya dubi waɗanda suke kan matakala ta ƙarshe, matakala ta ihsabi, sai ke kan ka kula hina tara azaba, lokacin da ya ɗaga ido in ya waiga kuma sai ya ga wuta na tana jira. Wa burrizat al-jahim liman yara. Ya duba nan sai ya ga wuta, ya duba nan sai ya ga wasu nan suna kan matakala ta ƙarshe waɗanda suke gaban Allah suna kusa da shi. Sai ke kai lau anna li karratan, da a zan sake komawa duniya. Waɗanda suke kan matakala ta biyu da na ɗayan nan ma ba zan yi koyi da su ba. Fa akuna min al-muhsinin, ni zan kasance ne cikin masu kyautatawa waɗanda suka hau matakala ta ƙarshe. La hawla wala quwwata illa billah. Allah maɗaukaki ka sa mu cika da imani. Ya Ubangiji Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah maɗaukaki ka sa mu ci gaba da koyi da sunan Annabi har zuwa mutuwan.
Ya Allah, ka samu mutu muna cikin masu kyautatawa. Wannan taro na neman taimako ne saboda wasu ayyuka na addini musamman da aka ayyana da ‘yan agaji. A gaskiya daga daren da ya kamata mu fara wato ba da namu taimako. Yanzu in na ce ga 500 a matsayina na almajiri, ko kuma nawa za ku ba da? To Allah ya samu dace. نسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم ويمن علينا بالثبات عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.